إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da sake dawowa akan cikin wannan shiri. Muna nan akan waɗannan ayoyin, aya ta 80 zuwa aya 82. Kace wannan ayar ka'ida ce kulliya, wato ka'ida ce ta bai ɗaya wanda kowa da kowa zai shiga. Yahudawa, kun ce Allah ba zai azabtar da ku ba sai waɗansu 'yan kwanaki, ko kwana 7 ko kwana 40. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore wannan, ya ce bala, ba haka al'amarin yake ba. Man kasaba sayyatan, man din sai ta zo da na kira, wani fa ta game komai. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi irin wannan a cikin Suratul Nisa'i: laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab, man ya'mal su'an yujza bih.
Wala amani yujza bi.
Wato ba gurace guracen ku ba ne ku musulmi, dan kuma kar ku yi irin abin Yahuda, ko kuma gurace guracen ahlul kitab, su Yahudawa da kuma Nasara. Man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, yujza bih, za a yi marasa kayya da wannan. Saboda haka wannan ita ce ka'ida da mu kanmu musulmi ya kamata ya zamanto mu tafi a kai. To wannan ka'idar da mutum zai ɗauka, saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ya zo yi mana bayani, sai yi mana bayani baro baro, sai ya kira danginsa na kusa da shi ya ce, ku dangin wane da wane, ku yi imani da Allah, ku bi Allah, ba zan wadatar da ku komai ba. Ƙarshe har sai da ya zo kan yarsa ana Fatima, Allah ya ƙara yadda, ya ce ya Fatima binti Muhammad, ya ke Fatima yar Muhammad, ki riƙe Allah domin ba zan wadatar da ke komai ba ranar alƙiyama. Mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto, zai waɗannan abubuwan, amma ka'idar mutum ya san cewa wannan ita ce ka'idar. Fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasal.
Wala yasa.
Abinda kawai zai ceci mutum aikinsa.
Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu.
Lam yusri bihi nasabu. To saboda haka wannan aikin mutum ya ɗauka ka'ida ne, ba guri ba, wato burace burace ba ne ko wani abu da mutum yake buri, aiki ne. In kuma mutum ya yi mara kyau zai gani. Abu na biyu kuma za mu ƙara wato fahimtar yadda Yahudawa suke bambancin su da mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da shi ba Yahudi duk tunanin sa lan tamassana, mu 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 kawai.
Tsarkake kai. Tazkiya nafs.
Kaga a duk tunanin da zaka karanta ba Yahudi ba ga yana tunanin cewa ya zan yi in ceto wata al'umma ya zamanto ta samu rayuwa mai kyau a duniya, bari in ceto wata al'umma ya zamanto ta tsira daga wuta a lahira. Ba Yahudi ba ruwansa da wannan.
Kansa kawai sani.
Saboda kansa ya sani. Sabanin al'ummar wato sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin su Rabi ibn Khirash, ya ɗaya daga cikin abin da ya gaya wa ɗaya daga cikin kwamandojin Farisa, ya ce ku ɗin nan talakawa ba kuna fama da yunwa, kuna fama da me kawo ku, ko mu ba ku abinci ku kokoma. Sai ya ce a ji'na li nukhrij al ibada min ibadati al ibad
Min ibadati ila ibadati rabbil ibad.
ila ibadati rabbil ibad. Mun zo ne mu ceci mutane daga bautar mutane, mutane su daina bauta mutane su bauta.
Allah.
Wa min dhiqil dunya ila sa'atil akhirah, daga kuncin duniya ɗin nan muna son su samu yalwar.
Ila sa'atil akhir. Wa min jawril adyan ila adil islam.
Wa min jawril adyan ila adlil islam. To kaga wannan burin musulmi kenan, amma shi bai Yahudi ba ka taɓa jin wannan ba tare da shi. Kuma har a yanayin koyarwarsa da yanayin ilimi da zai baka, to saboda haka sai ka yi a hankali da shi.
Subhan.
Saboda ba burinsa in dai ba wani abu zai samu ta mani na duniya ya zamanto ya dawo kansa ba, to babu wannan abu. Shi yasa ko da bashi zai baka, to duba ƙarshe. In bashi zai baka, duba ƙarshe. In zai kawo maka wani iri ne ko wani abu, duba ƙarshen abin da zai faru. Idan ya zo misali ya ce za mu yi taimakekeniya da kai, yi ƙoƙari ka duba ƙarshe. Saboda shi babu wannan a ɗabi'arsa kan cewa ya taimaki 'yan adam, babu wannan abu.
Ba zai amfane ka ba.
Saboda haka kamar ana ce mana mu yi hankali da su ne, su fa kansu suka sani, kuma suna ganin wutar matan daga duba yadda suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu dan shiga mu fita kuma ya gurbi. Manufa ba fita kenan. Mu sun tafiya su kuma ka duba Yahuda nawa ne su gaba ɗaya a 'yan adam gaba ɗaya.
Su sun yi kwana 7.
Yaushe aka fara misali Yahud, kuma yaushe iya yawan suke yake a duniya? Duba duk duniyar nan suke gaba ɗaya yan wuta ne, kuma sun yarda suna jin daɗi a ce haka ne, su kawai an zaɓe su. To kuma idan mutum ya zamanto ya sufantu da haka kan cewa shi kawai shi ya sha, kowa ma ya zamanto ya halaka, to ya fita daga tsarin Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tsarin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya za a yi a tura mutane gaba ɗaya a tsira. In ka ga ba a tsira ba, a ciji ɗan yatsa.
Kuma akan wannan magana taka ba tare ka ne ba, wani ya faɗi wata magana cewa in an ce Banu Isra'ila ai an Annabi Yaqub kenan.
Eh.
Yace to babansu ya fara farke musu laya. Da suka ce inna banaka saraka.
Eh.
Wa ma shahidina illa bima alimna.
Amma alimna.
Wa ma kunna daga hafi sai ce bal sawwalat lakum anfusukum amra.
Wa anfusukum amra.
Yace to wannan shine ka'ida. Cewa babansu da ya haife su da suka zo da irin wannan tsarin shi ya fara fale, kuma suka ce inna banaka ba mai ɗan uwanmu ba.
Ba ɗan uwanmu ba.
Ba ɗan uwanmu ba. Sun cire kansu.
Ɗanka yayi sata. Ce ban yadda ba.
Kuma ka duba can ƙarshe. Qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, suka
Faƙar saraka akhun lahu.
Ka gani suka cire kansu.
cire kansu. Nan ma ɗan uwan nasa ba shi ma ba nasu ba.
Ba nasu ba ne.
Shi yasa wanda yake cewa kaidun rijali da kaidun nisa. Da ana ta maganar kaidun nisa shine wani ya rubutu akan kaidun rijali. Yace wato shi kaidun rijali kashe mutum yake yi. Shi kuma kaidun nisa'i tarkonsa zaka faɗa.
Subhanallah.
Sai ce ya ce fa yakidu laka kaida. La taqsuru iyaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida.
Eh, kidu laka kaida.
Yace kidu laka kaidan. Kaga nasu an yi taukidin sa. Ce to amma me ya faru a kaidin nasu? Uqtulu Yusufa.
La hawla wala quwwata illa billah.
La ilaha illallah.
Su kuma kaidin mata la taqtulu Yusufa. Su ba kashe suke so a yi ba. So suke kawai biya musu buƙatar su ya tafi. Su ko ɗana ƴan uwansu so suke su kashe shi. Yace to kaga in ka duba daga kissan Annabi Yusuf tun daga nan zaka fahimci cewa wato Allah ya jarabci al'umma ta hanyar fitar da mutane waɗanda suke ba na kirki ba ta hannun mutanen kirki.
Ta hanyar mutanen kirki.
Domin Allah ya jarabci al'umma da su.
Sosai.
Cewa in ka duba nasaba ba yadda zaka iya so ka yau. Yanzu kamar zaka iya sa wa ɗanka suna Isra'ila saboda sunan annabi ne.
Sosai. Annabi ne.
Amma yanzu ba za ka iya sa cin al'umma ba. Saboda yanzu kana kiran ɗanka Isra'ila abin da za a fara duba ai Isra'ila ma ƙasar Yahuda ce.
Dawa ce, eh.
So kaga suna da irtiba'i da wani abu mai daraja wanda kuma cin moriya wannan daraja sai ta sa sai suka yi watsi da addinin kawai suke son su maƙalewa wannan iya darajar sai amfani da ita, wanda kuma sakamakon haka sai suke ta canza abubuwan da Allah yake yi.
Iya darajar.
Yanzu daga ciki akwai ɓata annabawa.
Sosai.
Duk inda ka ji wata kissa ta soki annabi ko ta nuna yayi wani rashin kyautawa zaka ga Yahuda suka ƙirƙire ta.
Sallallahu.
Har ma kuma an samu kurakurai, wasu malaman tafsiri sun yi kurakuran zuba irin waɗannan kissoshi a cikin tafsirin mu, wanda kuma a cikin tafsirin namu zaka ga sai an samu wata ƴar ƙofa.
A cikin tafsirinsu.
Yanzu abubuwan da aka faɗa kan Annabi Dawud alayhi salam da matar
Dawud.
Annabi Nuhu.
Uriya da Annabi Suleiman, da
Da Annabi Sulaiman.
Annabi Nuhu.
har ma suka yi mamaki waya za a yi a kawo Annabi Suleiman a cikin Alkur'ani bayan ku su a gurinsa kawai sarki ne matsafi.
A cikin annabawa.
Sai da Allah ta'ala ya faɗi wannan.
Yawa.
Haka nan ka duba duk kisoshinsu da wannan ya sha giya ya faɗawa ‘ya'yansa,
Magana Annabi Lutu kenan.
Annabi Lut.
wannan sun yi kokawa da Allah ya ka da Allah, wannan ya yi kaza, wannan ya ɓuya a bayan bishiya ana neman sa ba a gan shi ba. Duk irin waɗannan tozarta annabawa da tozarta nassosi da faɗan maganganu marasa daɗi ga Allah, duk su suka assasa waɗannan abubuwan kuma har yanzu suke yawo a cikin al'umma.
Daɗi a kan. Sosai kuwa, sosai kuwa. To.
Kaga yanzu abin da wannan abin da za mu daɗa fahimta, shi Ƙur'ani ya kamata ya zamanto duk wanda zai ɗauki Ƙur'ani ya karanta ko ya karantar da shi, to ya zamanto ina da wani marji'i.
Gaskiya ne.
Marji'i ɗin nan zai iya yiwuwa malami ne wanda shi ne zai baka taujihi, ka fahimci kaza ba daidai ba ne ga yadda yake. Zai iya yiwuwa kuma littafi ne ko wasu ƙa'idoji.
Ko wasu ƙa'idodi ne.
Shi kuma littafi ɗin nan dole ya zamanto mutum ya san wannan littafin yana da asalar da za a iya ɗaukowa a cikinsa, ko kuma in an ɗauko ɗin za a iya tantancewa. Domin ana cewa akwai abubuwan da ake kawowa a cikin tafsirai, wani lokacin ana kawo su ne ba don a tabbatar da su ba, don a yi wa masu ilimi ishara cewar wannan abun akwai matsala.
Eh. Gurɓatacce ne.
Wani lokacin kuma ana kawo shi watakila saboda ajizanci, tunda ai fassara ce.
Sosai.
Kuma duk inda aka samu fassara dama akan samu irin wannan. Yanzu kamar bayanin da ka ɗauko na ɗazu na maganar yadda ake ƙoƙarin isharori na ilimi sai a fassara aya da su. Na halarci wata munaƙasha da aka yi ta wani rubutu na doktora. Sai ɗalibin da ya rubuta nasa rubutun sai ya yi rubutu ne akan ayoyi Kamar al'ayatul ilmiya fi kaza. To shi sai munaqish ɗinsa yake cewa ya kamata a canja wannan daga ayatul ilmiya. Za ka ɗauko min wata aya ta Ƙur'ani ka ce min wannan tana magana akan wani abu na science ne?
Gaskiya ne.
Me yasa ba za ka ce isharat ba?
Yawwa.
Saboda in ya zamanto ka ce ayatul ilmiya, to fa ta zama Ƙur'anin ba za ta canja ba.
Sosai.
Kuma tunanin yakan zo i canja. Yanzu kamar wanda yake fassara wal adiyati dhabhan falmuriyati qadhan falmughirati subhan fa atharna bihi naqa, ya fassara shi da jiragen sama na yaƙi waɗanda suke sauko
Mm. Ba
Sauko da bama bamai.
bama-bamai daga sama.
ba wai.
Akwai wanda ma ya zo ya fassara ya ajuju wa ma'ajuj da cewa su ya ajuju su ne ma'aikatan ruwa, ma'ajuj su ne ma'aikatan wuta. Ba fa wai wuta ina nufin abin, ina nufin kamar ma'aikatar wuta, waɗannan su ne ma'ajuj, wai ajijunan nar, waɗannan kuma ba su.
Ma'aikatar wuta. Eh, masu samar da makamashin wuta.
Kaga duk abu ne wanda yake sai ka ga yayi nisa da yawa, yayi nisa da yawa da nasi na.
Daga nassi. Kuma a kawo na asalin mana, wannan sai ya zama ishara ce.
To shine.
Amma in ka rushe na asalin, wani ma abun kuma abu ne mai rai, an mai da shi mara rai.
Eh,
Mm.
Yanzu wani aka ce wa kunnuwan abin nan suna da kunnuwa, sai ya ce wa satellite ne waɗannan satellite ɗin ne.
Kunnuwan Yajuju
su na Yajuju Majuju kenan.
Eh, wani ma ca yayi China ce wannan, ita ce Yajuju wa Majuju.
Eh, su ne Yajuju Majuju.
Su ne Yajuju saboda ga duk sun mamaye ko.
Nan gaba sai a ce Wi-Fi kenan.
Yauwa, eh. To kaga wannan sai an yi taka tsantsan.
To ka gani? To saboda haka kaga shi Alƙur'ani littafi ne Allah ya sauƙaƙa a karanta shi kuma ya sauƙaƙa a fahimce shi. Tunda littafi ne daman na aiki.
Mm.
Mm.
Tunda littafi ne na aiki ne, to a gane shi a fahimce shi shine zai sa a iya aiki ɗin.
Sosai.
To amma dai duk da haka ina da kyau abubuwa kamar guda uku ya zamanto mun yi riƙo da su wajen fahimta Alƙur'ani. Abu na farko, mu yi ƙoƙarin mu samo wa Ƙur'ani fassara a cikin Ƙur'ani.
Mm.
Tunda haka ike tafiya, shashinsa ina
Fassara shashi.
Fassara sa.
fassara shashi. Ko mu samo fassara Alƙur'ani a wajen wanda izo da Alƙur'anin,
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mu samo fassara Alƙur'ani gurin wanda suka ga lokacin da aka saukar da Alƙur'ani kuma suka zauna da wanda aka saukar da Alƙur'ani, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shahidu tanzil.
Sai ko maganar a yi amfani da ƙwarewa ta Larabci.
Mm.
Wannan ina daga cikin abin da yake taimakawa sosai wajen fahimtar Alƙur'ani. Duk da ba za ka iya fassara Ƙur'ani da gundarin Larabcin ba.
Mm.
In an fassara shi da gundarin Larabcin watakila za a iya samun kuskure, tunda akwai ma'ana ta lugha, akwai ma'ana ta shari'a.
Ma'ana za ta shari'a. Mm.
To duk da na ga malaman ulumin Ƙur'ani suna cewa wani lokacin idan aka samu aya wacce ike tahtamil akthara min ma'anan, to idan ya zamanto ma'anonin dukkaninsu daidai ne, za a iya ɗora ayar
Ma'anan.
Ma'anar akai.
akan ma'anonin gabaki ɗaya.
Mm.
Sannan akwai maganar walladhina amanu wa amilus salihat.
Mm.
Akwai buƙatar ya kamata mu san dawabit na shi imani ko kuma al'amal salih. Tunda duk wanda yake yin aiki shi a kansa zai iya ganin cewa wannan aikin mai kyau ne. Amma kuma Ƙur'ani ya nuna mana akwai masu aiki aikin da ba shi da amfani, amilatun nasiba,
Mm.
Subhanallah.
ko wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an.
وهم يحسبون أنهم يحسنون.
Har Allah ma ya ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha.
Zuyyina lahum su'u a'malihim fara'ahu hasana.
To ka gani, so kaga yana da kyau mu san menene ma dabit din ko abin da za mu iya ɗora aiki na ƙwarai.
Mm.
Akwai maganar Fudail ibn Iyad da yake magana akan al'amal salih.
Mm.
Ina maganar akhlasuhu wa aswabuhu. Akhlasuhu wa
Wa aswab.
Mm.
aswabuhu, wato ya zamanto aikin an tsantsance shi, an yi shi dan Allah shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din.
Mm. إلا ليعبدوا الله مخلصين.
Kuma wannan kowane irin aiki zai iya shiga, domin duk aikin shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair.
Sosai. Mm. Lahu khair. Mm.
In ba mummuni ba, ba wanda yake da wannan abun. Yanzu zaka iya tuƙin mota, ka ɗauki fasinja a biya ka, ka karɓi kuɗi kuma ka samu lada.
Mm. Masha Allah.
Ya danganta da kyan niyyar mutum.
Niyya. Mm.
Zaka iya kafa masana'anta, ka yi sana'anta kaya, ka fitar da su, ka siyar, ka ci riba kuma ka samu lada.
Masha Allah.
Wannan ya danganta yadda ka gudanar da aikin naka wajen inganta abin, rashin cuta, rashin ha'inci a ciki.
Mm. Mm.
Za ka iya aiki na gwamnati, a biya ka albashi sannan kuma ka samu lada.
Samu lada.
Ya danganta da yadda ka tsara aikin, ka tsara amanar aikin, ka tsare waɗanda aka ɗora maka amanar kai wannan aikin.
Mm. Mm.
Za ka iya yin sallah A jefe ka da ita. Kaga wancan aiki ne duniya ka samu lada, mutum yayi sallah kuma bata karɓu ba. Na farko tukuna, ko yayi sallar kamar yadda yake so, ko yayi sallar ba dan Allah ba, ko yayi sallar ba irin wacce annabi ya koya ba sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, to kaga shi sa sai aka yi maganar akhlasuhu, aswabuhu, ya zamanto in dai aiki ne za ka yi wanda yake na ibada, to ya kamata ya zamanto ya dace da irin wanda annabi ya zo da shi, ko kuma i koyar ko ibada umarni a yi shi. In aiki ne na duniya, to ya kamata ya zamanto aswabuhu, ka inganta aikin. Inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Wajen itqanul amal da kuma a kulawa da aikin da tsare da dokokin aiki din. So da waɗannan abubuwa dai waɗanda suke masu yawa wanda za mu ga su Yahuda a rayuwarsu kusan babu irin wannan. Wani yake gaya mun, ina da wani aboki Bayahude ne, sun jima suna mu'amala kuma suna ta samun abubuwa gwargwado. Sai shi abokin nasa ya samu matsala, sai ya ce, wane mun fara gari. Sai ya ce shekara nawa? Sai ya ce ai ni mu'amalar mu muna yin ta ne akan maslaha.
Shikenan.
Akwai maslaha, Tasa ta ƙare.
Shi tasa ta ƙare.
Saboda haka yanzu zai nemi wani wanda zai iya biya masa wannan bukatun nasa, amma shi dai kam yanzu babu wata buƙata a tattare shi. Kaga ya kamata ya kama hannunsa. Kamar yadda ka faɗa, mu a musulunci ko da yaushe ana son a gina mutane ne akan yadda za su zamanto masu amfani, masu amfanar da mutane, ba wai masu son kansu ba su kaɗai.
Man yanfa'un nas, khairun nas, man yanfa'un.
Kuma wannan shine abin da ya kamata a ce yanzu duk mun yi ƙoƙari mun yaɗa shi a cikin al'umma, musamman a cikin harkar shugabanci. Kana neman shugabanci, ka nema ba dan kai ka amfana kai kaɗai ba, ba dan ko abokanka su kaɗai su amfana ba, ko kuma iya gidanka su amfana. A'a, ina nema ne domin na amfana, amma al'umma gabaki ɗaya ita ma ta amfana gabaki ɗaya. To in muka samu wannan, akwai matsaloli da yawa da za mu warware su ta wannan hanyar. Ana ganin lokaci kamar ya cin mana, dole za mu tsaya a nan gurin. Manya-manyan malamai, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙare muku fatahi. Wannan aiki da ake, Allah ya sanya a cikin mizani na lada. Kuma dukkanin abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ya yafe mana. Wannan tasha ita ma Allah ya ƙara sanya mata albarka da ita da mataimakenta. Masu sauraron mu, sai a cikin shiri na gaba insha Allah za mu ƙara saduwa da waɗannan manya-manyan malamai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
إنه القرآن حيث المعجزات.